Al'umma, wannan bidiyon ina so kuma sharing ɗinsa ya je har inda bani da ikon zuwa. A cikin wannan bidiyon na zo yin maular abin hawa ne. A cikin wannan bidiyon na zo yin maula abin hawa. Ku ji maka ku ji comment section ku rubuta mun maula ce. Gaskiya a yau ɗin abin da ya faru da ni a cikin garin jihar Kano wajen zuwa an hawa adai sau wani mai adai sau da ya ci mutunci na ji tsana a cikin al'umma, ya sauke ni daga adai sahunsa, ban ji daɗi ba matuƙa. Hakan yasa nace bari in fito in yi maular abin hawa a gurin wasu mutane da muke tare da su. Dan Allah ku yi sharing, ku tsaya ku saurari da wa zan sako. Dan Allah dan Annabi ku yi sharing. Al'umma, mutum na farko da nake so tura mu wannan bidiyon zuwa gurinsa shine Dauda Kahutu Rarara, da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira. Ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura mu wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan.
Wato jama'a, ba zan ja ku da nisa ba, kun dai ji abin da wannan yaron ya faɗa. Idan ba ku manta ba, wannan shine CP ake ce mai kowa on top, iyayen surutu kenan. Eh, surutu a baki amma ba a zuciya ba. Watan yan gwagwarmaya a baki amma ba yan gwagwarmaya a zuciya ba. Wallahi kun ba mu kunya. To wallahi yanda kuka ga yaron nan ya fito yana maula, to haka duk wasu mujauratin yan gwagwarmaya na arewa, wallahi duk yan maula ne dukkansu. Ba zan ce duka ba, ɗaya a cikin 10 guda ɗaya za a cire. Guda ɗaya ne za a cire wanda za a ce mai ga ta yin wasu kuɗaɗe ko kuma wasu abu, ya ja baki ya yi shiru dan talaka, ya ja baki ya yi shiru ya ce ba zai yi ba saboda talaka. Wallahi babu shi. Duk wanda za ku gani yanzu fa, abin da yaron nan ya zo yana faɗa fa, ba a san iyakar mutanen da ya dinga bi su taimaka mai manya ba suka yi banza da shi, shine har ya fito media. Kai yanzu kai zaka sa rigar gwagwarmaya kuma ka zo kana roƙo? Zaka sa rigar gwagwarmaya ka zo kana maula? Ka zo kana maula? Ashe ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ina ganin cewa su Aminu J Town, su Dan Bello da suwaye da suwaye, ina musu kallon cewa kamar su ne ba yan gwagwarmaya ba, wasu yara ƙanana da muke tunanin cewa za su taso su biye mana su ɗauki sahun gwagwarmayar. Sai na ga yaran ma ga baki ɗaya da su da su Aminu J Town ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkan su yan maula ne, dukkan su yan maula ne. Arewa, arewa, wallahi ba mu da yan maula, ba mu da yan gwagwarmaya. Duka duk wanda ka je ka duba tsarin sa yana yi saboda interest ɗinta ne. Babu wanda za a zo a ce mai ga miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 saboda talaka, wallahi ba a rinjaye shi ba. Yanzu yaron nan ya fito yana kira, yana kira fa garara, yana kira da ciyamomi, yana kira ga wayanda kullum bai da abun zagi a kansu, in ba bai da abun faɗa in ba zagin su ba. Azzalumai, kun kashe kuɗin talakawa, kun yi kaza, kun yi kaza. Yau kuma ya zo yana cewa ku taimaka ku saya mun mashin. Allah sarki, wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba mu da yan gwagwarmaya, daga manyan har yara, daga waɗanda za su zo su haɗa jam'iyya, idan jam'iyya ta yi ƙarfi su siyar da ita a ba su kuɗaɗe, daman ba dan talaka aka zo ba. Da wanda zai zo ya dinga maganar a taimaka mai, a ka taimako sai an haɗa kuɗi ya zame, ko kuma ya dinga bin ofis ofis ɗin kaza kaza dai, duk dai gashi nan kun gane duka. Daga waɗanda ba mu da su a arewa ga baki ɗaya, shi yasa ga baki ɗaya muka zama ƴan maula, ba za mu taɓa fita a cikin masifa ba. Daga ka zo ka ce far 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 far, an yi far an baka shikenan, ko kuma an tsoratar da kai shikenan. Abin hawa ya rasa fa, abin hawa ya rasa saboda an wulakantar da shi kawai ya fito yana cewa a taimaka masa. Na rantse muku da girman Allah, na yi lokacin da ma'aifiyata ba ta da lafiya, tana asibiti, tana asibiti a kwance, tana fama da ciwon kansa a kafarta, tana asibitin Kwastin. Wallahi ta share sama da wajen wata 6, wata 7. Duk wani abin da na mallaka sai da ya ƙare. Duk wani abin da na mallaka a jikin mahaifiyata sai da ya ƙare, kuma ina ƙasashe, kuma a haka ne ma nake ina tura mata. Duk wanda yake da jinya, ya san ciwon kansa, ya san yadda magani kansa yake da tsada, yake da tsada. Na rantse da Allah, na yi lokacin da sai na kafa kyamara zan ce jama'a ku taimaka min, ga halin da nake ciki, ga halin da mahaifiyata take ciki, ana neman magani kaza. Wallahi sai na kafa kyamara kawai in fashe da kuka. Ba zan iya ba, ba zan iya ba ne saboda ban saba ba, ban saba ba. Duk wani abu na sai da ya kare fiye da ta kai ta kawo, abin da komai a jihuna babu komai, amma in ce a taimaka min babu shi. Muna da group Nurul Haq, muna da group wanda in na fito na ce a taimaka min a wannan group din, in na san zan samu kuɗi sama da miliyan 2 ko miliyan 3 a wannan group din, amma wallahi ban fito na ce a taimaka min ba. Asali ma mutum ɗaya ne wa shawara, mutum ɗaya ne wa shawara, shine son Annabi, ya ce min alikar kai ka je ka nemo wata, ka je ka nemo fita. Banda komai sai wani gidan da na siya wa ma'aifiyata, ita ma ko wata ba ta yi a cikinsa ba, ko wata ba ta yi ba wannan ciwon ya kama ta. Haka nake ƙoƙarin in jinginar da wannan gidan, ban samu mai jingina ba. Na ce a siyar da shi in yi maganin, saboda a kullun za a duk sati za a tura, za a rubuta mana magani na 300,000, 250, 250, 170 kullun. Magani ɗaya ma za a ce ma 70,000, a kama wani a ce ma 60,000. A kai magani uku huɗu haka za a rubuta magani a sati, sai ka sai magani na 200,000, 300,000 haka duk sati sama da wata 5. Amma wallahi ban iya in kafa kyamara in ce a taimaka min ba, sai na kafa sai in fashe da kuka.
Sai na kafa zan ce, "Jama'a, ku taimaka min, ga halin da nake ciki." Haka har ta yi ta gama rashin lafiyanta. Na ƙoƙarin sa gidan ma a kasuwa in siyar, kuɗin ya narke a ita ɗin, na yadda Allah zai bani. Allah ya ɗauki rayuwanta, Allah ya sa ba sai da gidan ba, kuma gidan ita na siya, ko wata bata yi ba. Amma komai na babu, komai na babu, aikin da nake ma babu, an kore ni a wannan lokacin, ban da aiki. Da wata jarabta ta zo min, amma wallahi ban iya in kalli kyamara in ce, "Jama'a, ku taimaka min" ba. Saboda mi? Saboda gani nake ina in na haka din kaman za na san da za a yi mu din, za a yi mu, amma ina tunanin cewa makiya za su shigo su taimaka min. Idan kuma suka taimaka min, ba zan iya faɗan gaskiya a kansu ba, ba zan iya ba. Amma tunda ina da hanya, bari in yi haka. Da komai na ya ƙare, ina ƙasa ina neman kuɗi, amma ita kai ta kawo ban da komai a jikina, ban da ko sile. Saboda me? Za a mun waya, ala ana san kaza, ana san kaza, ko ban da sai na nemo, ban da bashin da ake bi na, ban da bashin da ake bi na. Wannan fa ma'aifiya ce fa, ba fa abin hawa ne ba fa, ma'aifiya ce fa wanda tana cikin gaba ta neman taimako, tana kwance, sai an kwantar da ita, sai an juya ta fa. Amma ban iya in kalli kyamara in ce a taimaka min ba. Amma shi saboda mashin, saboda mashin, wai kuma dan gwagwarmaya waɗanda za su ce za su fito su jajirce akan a kafa adalci, akan a yaƙi mayaƙa, a yaƙi maƙiya, a kwato arewa, wai su ne wai suke cewa a taimaka musu da mashin. To duk haka suke, duk ƴan arewa, duk ɗan gwagwarmaya ɗan arewa, ban ware kowa ba, wallahi haka yake. Yadda kuka zuciyar yaran nan haka yake. In ma ka zo da farfar ɗinka, daga an zo an ce maka gashi, shikenan kawai zaka ja baki kai shiru, sai dai akan kana canza shadda, kana hawa mota, ka ce wani ya baka kyautar mota. Duk haka suke, karnuka ne, ƴaƴan iska ne, tsinannu ne ga baki ɗayan ku. Shegu kawai, kun fito da rigar gwagwarmaya kuna tozartar da mu, kuna tozartar da gwagwarmaya. Azzalumai kawai. Me amfanin ku? A haka kuke tunanin za ku ceto arewa? A haka yanzu idan Tinubu ya baka, nan gaba za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Idan Bello na Mani ya baka, za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Eh, idan Rarara ya baka, za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Wawaye kawai, ana amfani da tunanin ku, ba ku san me gwagwarmaya ba. Ai dan gwagwarmaya cikakke shi aka san shi a cikin talauci, shi a cikin talauci yake, a cikin kuma nema yake, a cikin kuma biyan buƙata yake. Allah ya fi jarabtar kama kai dan gwagwarmaya dan ya gani zaka kauce hanya ne. Amma idan ka dake kuma, sai Allah ya fitar maka mafita. Kana kauce hanyar nan, shikenan ya rabu da kai, sai kuma Allah ya daga wani. Amma duk dan gwagwarmaya da ka sani, wallahi ba san shi a cikin rufin asiri da wadata ba. In dai dan gwagwarmaya mai kishin talakan ne, wallahi a cikin jarabta ta talauci yake, ba dan komai ba, saboda Allah yana amfani da shi. Kuma akwai masu taimaka mai din, amma ni idan su kansu ba su so su zo gurin su ce kai mana ba, ba zai yi ba. Wallahi na fi yadda in je in yi gumi na, in sha wahala, in samu kuɗi na, in biya wa kaina buƙata, ba tare da kowa ya sani ba. Na yadda da wannan, na yadda da wannan. In sha wahala, in ma aiki ne mara daɗi, in yi gumin, ka ganni ina wahala a ranar, ina zufa, in na wuce ka ce wai wannan ba shi ne Ali Suwaga ba? Eh, a ce shi ne. To me yasa ke irin wannan? A neman halak ina nake, ban zo na ce ka bani ba. A haka nake dan gwagwarmaya, kuma shi yasa nake fitowa a cikin ƙarfi na da ƙwazo na da zuciyata in faɗin gaskiyar da nake so, kuma in kwanta lafiya, in sha lafiya, saboda ba mai ce min Ali ungo in karɓa, babu shi. Amma da yake ku ƴaƴan tsinannu ne, wulaƙantattu ne, ƴaƴan iska ne, kun zo wai saboda abin hawa kuna cewa wani ya taimaka muku. Wai kuma gobe ku zo ku dinga cewa Allah tsine wa APC, Allah tsine wa shugabannin Najeriya, Allah tsine ka. Wa zai kalle ku? Daƙiƙai, jahilai, wawaye kawai. Kun zo kun saka rigar gwagwarmaya, kun zo kun zama mayaudara. Wa'annan za a dinga kallo ana cewa za a yi koyi da su. Yanzu kai zaka ja gaba, zaka ja gaba da zanga-zanga, kuma ka fito ka zuga mutane a su fito su nemi yancin su. Kai ka isa? A yau yanzu in aka zo aka ja ka, ba shikenan an saye ka ba? Kai, wani abun kana kallo a arewa ma sai ka rasa ma. Kai, inna lillahi. Allah mun gode maka da aka halicce ma.
To fa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa yanzu muka samo shi bayan da cece kuce ta ɓalle a ƙasar Chadi, tunda majalisar ƙasar ta zauna ta soke wa'adin shugaban ƙasa, ta mai da shi na dindindin. Bar ku ji yadda ta kaya. Tun bayan da majalisar ƙasar ta sahalewa Mohammed Idris Deby jan ragamar shugabancin ƙasar na dindindin, to shine cece kuce ya ɓalle. An san cewa babansa shine wanda yake mulkin ƙasar, wanda har ya kai shekaru aru-aru yana mulkin ƙasar. Wata waƙiya ta zo ta faɗa har aka kashe shi, kuma sojojin ƙasar suka ɗauko ɗansa suka mai da gurbinsa. To ana nan ana nan kuma sai aka nemi cewar a zo a yi zaɓe na dimokuraɗiyya. Ya cire yunifom ɗinsa, aka zo aka yi zaɓe, ya ci zaɓe. To bacin an ci zaɓen kuma, ana nan ana nan kuma 'yan majalisar ƙasar sun ga irin tsarin yadda yake tafi da shi, tsarin ya musu, shine suka soke. To fa shine suka soke shugabancinsa na wa'adi, suka kawo shugabanci har na illa masha Allahu a ƙasar Chadi. To shine cece kuce ɗin ya ɓalle. To fa a nan muka samo wannan rahoton yanzu yanzun nan.
Kuma rahoto ne wanda yake da mamaki, ni kaina ne mamakinsa da magana ta kuma dawowa baya. Amma dai bara ku ji rahoton yadda yake tafiya. Majid Al-Ansari, mai magana da yawun ƙasar Qatar gabaki ɗaya, shi ya fito ya fitar da wannan sanarwar. Mai magana da yawun ƙasar Qatar baki ɗaya, Majid Al-Ansari, ya fito ya bayyana a duniya a yau ɗin nan, inda yake faɗa yake cewa wannan keta dokokin ƙasa da ƙasa da aka yi da ya saɓawa kundin tsarin mulki na duniya da kuma wanda ya saɓa kundin tsari na ƙasa da ƙasa ba zai tafi a banza ba. Inda aka keta mana haddi, aka kawo mana hare-hare, ba yadda za a yi i tafi a banza, in ji Majid Al-Ansari, mai magana da yawun ƙasar Qatar. Da ɗumi-ɗuminta, Doha ta ce ba za ta yi watsi da wannan al'amarin ba, ba za ta taɓa watsi ba da keta dokokin ƙasa da ƙasa ba, da zalunci da kuma keta haddin ɗan adam ba zai tafi a banza ba, in ji mai magana da yawun ƙasar Qatar, Najil Al-Ansari, yadda ya fito a yau ɗin nan yawa manema labarai hare-haren da 'yan mamaya, 'yan share guri zauna Benjamin Netanyahu ya kai musu, sun ce ba zai tafi a banza ba. Kun ga magana har ta lafa, amma kuma yau gashi ta kuma juyowa. Me za ku ce a nan? Allah ya saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi.